Farko shine duk mai ciyar da dukiya yana da gaskiyan imani da Allah, kuma musuluncinsa musulunci ne mai kyau. Don ga yana taimakon addini da gaske, to musuluncinsa musulunci ne mai kyau, kuma ya yarda Allah mai yi ne. Na biyu suka ce duk mai ciyar da dukiya da kwai alama yana kyautata ma Allah zato, kuma ya yarda da Allah. Ai yadda da banki ya sa ka kai musu ajiyar nerorin ka ɗan Gombe, ba haka ba ne? To yadda da Allah ke sa mutum ya ba da dukiyarsa wa addini da kuma hidima gare shi. Ka yadda Allah zai taskace maka ne, shi yasa. Na uku suka ce yana daga duk wanda yana taimako yana ciyar da dukiya, to alama ya sauke ya yi godiya ga Allah wanda ya kamata yi. Sannan daga ciki yana daga cikin abin da ke sa Allah ya so mutum. Kun dai ga yadda Allah ke ta bayanin sallah yana haɗa shi da ciyarwa, yana bayanin sallah yana haɗa shi da ciyarwa. Kenan ya nuna yadda Allah ke son mai sallah, mai ciyarwa ma ba zai rasa kaso a cikin soyayyar Allah ba. To duk mai ciyarwa Allah ya kan so shi. Sannan daga ciki shine akwai ƙarfafan alaƙa tsakanin mutum da al'ummar da yake cikinsa da ɗaiɗaikun mutane.